Allah mai girma da ɗaukaka yana tsare daula ta daɗe tana shugabanci, matuƙar tana yin adalci, ko da shugabanta ba musulmi ba ne. Kuma Allah yakan rusa azzalimar gwamnati wacce take ba ta yin adalci, ko da shugabanta musulmi ne. Akan wannan muke ƙara roƙo zuwa ga mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Ya mai girma shugaban ƙasa, kalma ɗaya tak ka faɗi a ranar da aka rantsar da kai muka faɗa cikin yanayin da muke ciki a yau. Kuma inda za ka faɗi kalma ɗaya tak, muna kyautata zaton da izinin Allah za mu fita cikin wannan yanayin. Kalmar ita ce janye subsidy, wato janye tallafi da aka yi 40 koko 400 bisa dubu da aka ce an janye. Yau inda mai girma shugaban ƙasa zai saurari talakawan da yake jagoranta, ya ce, kai, saboda wannan hali da aka fada na damuwa, na mayar da tallafin man fetur ɗin nan ya koma yadda yake a da, da izinin Allah muna kyautata zaton in Allah ya so ya yadda za a samu sauƙi daga yanayi da halin da ake ciki.